Abu na biyu wanda yake har yanzu akwai buƙatar mutane su lura da shi shine a ce 'yar musulma, ɗiyanta, uwayenta, mahaifanta, 'yar musulma ce gaba da baya, a manta cewa a ɗau hotonta wani ta sa shi wai ya raba. In ya raba, sannan ita kuma za ta aiko masa namban wayanta wajen su hira, ko kuma ta ce wai a'a, za ta turo masa abin da zai hana shi bacci. To wannan magana kunya babu. Mu kuma musulunci muna maganan kunya, al'imanu wal haya qurana, da imani da kunya suna haɗe wuri guda. In aka ɗauke ɗayan, ba sauran ɗayan. Wannan ya sa ya saba da karantarwar addininmu, domin addini bai da wannan ba. Ya saba da zamantakewarmu, domin zamanmu bai mai da wannan ba. Iyayenmu da kakanninmu da suke da mu da muke maraye a ya shekaru na namu, mun san lokacin da budurwa in ta ci abinci, abinci za ta ci a kan hanya ko a kasuwa, sai a sayi duk abin da ta saya, sai a ce mata to ta je ta ci. A saya mata abin ta je ta ci, tunda da ita ba ta da kunya. An yi wannan a mata juye ake cewa. An yi wannan abin, jama'a, ko ba a yi ba? Haka ne. To wannan ba za mu ci gaba da irin sauraren irin wannan ba. Ko kuma ce ni ba zawara ce, ba na buƙatar ko kobanka, ka zo kawai mai hira. To me kike nufi? To wannan a kiyaye, a gyara.